Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka gaya muku cewa wato wannan damba na mota da aka fara shi a garin jihar Kano. Yanzu gani ga wato Yelo, wato coach na ɓangaren kudu, kuma za mu dan tattauna da shi wato tsawon minti 2 akan wannan dambe da aka fara na matasa na mota. To Yelo, gashi an sa dambe na matasa na motar nan da ake yi, kuma gashi an fara ɗaukar harama, mun ga ana ta kashe-kashe. Yaya kake jin ranka da yaranka da kake jagoranta a wannan wasa? Kana ganin cewa za ka kai za ka ɗan yi wani hoɓɓasa a wannan dambe, ko kuma tun yanzu ka karaya?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Insha Allah wannan wasan muna da nasara. Saboda muna da yara wanda sun bauta a wannan harkar, kuma muna fatan yanzu suka tashi. Muna musu zaton alkhairi a wannan wasan insha Allah.
To yanzu lau mun ga cewa kafin a je ko ina ana ta ɗaɗɗauke ku kamar gyaɗa pap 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 pap, kuma kai kuma har yanzu ba mu ga cewa ka motsa da yaranka ba, wanda za mu ga cewa kai ma da alamun da gaske kake.
To ana buge ni kamar gyaɗa, ina bugewa ni ma. Kuma wannan wasan ai mutum ɗaya ne zai ci ba biyu ba. Kuma ina da 'yan wasa a ƙasa. Ai ba yan nasara sai za gida.
To yanzu kana ganin kana da confidence na ɗaukar wannan mota?
Insha Allah. Insha Allah.
To shikenan, wato Yelo kenan, Ismail Yelo kenan muka tattauna da shi, dan Wudil, wato coach na ɓangaren kudu. Kuma insha Allah rabi za mu ji sauran kwace-kwace da ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Gurma da su ma za mu ji, za mu tattauna da su mu ji cewar yaya. Amma dai da alamun a dai baki kun ji Yelo bai kare ba, amma a zuciya mun ga kamar Yelo ya kare a wannan.
Wallahi wallahi ban kare ba. Ni wannan mota ina sa rai wani hau gaban an ja ni.
To haka kake gani?
Insha Allah.
To shikenan, ba matsala. Yanzu za mu je za mu ji sauran kwace-kwacen yadda za su ce su ma insha Allah. To a masu kallo, alhamdulillah, kamar yanzu yadda muka tattauna da ainihin shi coach wato na ɓangaren kudu, kuma yanzu ga ni ga coach ɗin Gurma da shi ma a wannan guri. To baban gida, mun ga cewa wannan dambe da aka sa na matasa, kuma gashi an fara wannan dambe, dan mutum ma dambe ya fara tafiya. A matsayinka na coach wato na ɓangaren Gurmaɗa, yaya kake ganin wannan mota da aka sa? Kana ganin cewa zaka iya wani motsi a ciki, ko kuma ka a zuciyarka ka kare kai ma kafin a je ko ina?
To, bismillah rahman rahim. Yan kallo na duniya gaba ɗaya, ni ne dai wanda aka sani baban gida, coach ɗin Gurmaɗa. Yawwa, to ni in dai gasa ce ta mota, in dai za a yi gaskiya, yawwa, idan dai za a yi gaskiya, ni wannan mota in Allah yadda ni kamar na ɗauke ta ne da izinin Allah ta'ala. Saboda abin da yasa na faɗa haka, ina da 'yan wasa masu lafiya, kuma bayan haka ina da 'yan wasa wanda suna kyautata wa iyayensu, suna kyautata mana mu kanmu da ba iyayensu ba, kuma sannan suna da respect a fiye da yadda ba a zato. Kai ni ko mutum ɗaya rage a Gurma dan ina sa ran motar nan.
To baban gida, mun ji a maganar ka kana an za a yi gaskiya. To kana ganin dama ba gaskiya ake yi ba, ko kuma dai yanzu ne kake tunanin ba za a yi gaskiya ba?
A'a, saboda yawan ɗaukan motocin da muke yi ne nake dan kawo wani abu. Ni gaba na bai faɗi ba. Wallahi na sa rai cikin yadda Allah da izinin Allah ta'ala wannan mota tana hannun Gurmada. Abin da yasa na faɗi wannan magana ce in dai za a yi gaskiya, ba ina nufin daga ɓangaren ƙungiya ko wannan ba. Ƙungiya ba ruwansa, kowa nasa ne. Tunda shine ubanmu, shine uwanmu. Yawwa, yan kallo idan za su bi a hankali, ni na riga na shirya tun kafin azumi har zuwa yanzu. Yan wasa na a gidan iyayen suka yi azumi, ni ma a gida ne azumi. Sannan kuma da zan fito sai na ce wa tsohuwa ta, Allah za mu shiga wannan sana'a ta dambe, ta ce Ubangiji Allah ya ba ku sa'a. Saboda ni in dai za a sa final din mota, insha Allah ina sa ran ni fa bana nabi sai dai na ɗaya.
To yanzu abin gida dai a zuciyarka kamar muna ganin uwa baka kare ba da wannan dambe.
Wallahi tallahi ni gaba ɗaya ni gan nake ma kawai na ɗau motar cikin yadda Allah. Saboda na yadda da Allah da manzansa, na yadda da uwa da uba, na yadda da roƙon Allah gaskiya ne.
To yanzu a gwanayenka in Gurma da mun ga cewa kana da gwanaye da yawa, kuma mun sali dai mu ce akwai fitattu mutum biyu kamar shi kai kanin garkwacin da Manu da kuma Bagon Zayyanu. A ciki waye ka fi so ya ɗauka?
Cikin wayan yaran gaskiya ni na yadda da kowa. Na yadda da kowa, sai dai in Allah ya sa sun fito final, ni zan zaɓa wanda zai yi final a ciki a matsayina na coach. Na san komai rabo ne, amma dukansu wallahi ba wanda yake taka dan gaba na ya faɗi, kai har sauran ma.
To yanzu misali sai aka ce a ranka ka zaɓi guda ɗaya wanda kake ganin zai fita final, wa za ka zaɓa?
A cikin yara na?
Eh.
A ce dole sai na zaɓa?
Eh, a ce misali a wa ka fi so ya fito final?
A'a, ni dukkan na so su fito wallahi.
A to ai mutum biyu ba sa fitowa.
Eh, in suka fito ɗaya zai bawa ɗaya kenan.
Eh.
Yau in sun fito ɗaya zai bawa ɗaya, yana haka.
Eh, a misali ai ba za su fito su biyu a gida ɗaya su buga final.
Gaskiya ne ba.
Dole dai mutum ɗaya ne zai fito misali a ɓangaren Gurmaɗa. Ko kai yanzu a ranka wa ka fi so ya fito?
A raina? To ai kuma in na faɗa haka masu ba wani ce a raina na fi son wane ya fito, wane kai ya fito. Za a ga kaman na fi son ɗaya daga ciki. Ni kuma ni ko jariri ne kai, ni a gurin ma da kake ka iya kawai. Ni in dai za ka yi ko buge ka ake yi ka iya kawai.
To shikenan, baban gida kenan muka tattauna da shi coach ɗin Gurmaɗa.
Kuma sannan akwai magana.
To.
Ina son iyayen yaran nan da Allah ni ma a ci gaba da taya na addu'a saboda bikina ya kusa.
Okay.
Eh, ina fata yan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya, wannan dai sana'a ne Allah ya za mu ci abinci akan ta. Amma ni wannan mota in Allah ya da iyayen wayannan yara ku sa rai in Allah da motar nan sai ta koma birnin Kebbi.
To shikenan, baban gida Gurmaɗa kenan coach ɗinsu wanda muka tattauna da shi a wannan guri, kuma za mu je mu ji na bakin Jamus in Allah ya yarda. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo yanzu kun ji mu mun tattauna da coach ɗin Gurmaɗa kuma mun tattauna da coach ɗin Kudu. Yanzu ga kuma wato best coach na ɓangaren Jamus, wato Sanin Kurna kenan wanda kuka sani. To Sanin Kurna, mun tattauna da sauran kwace-kwace na wannan ɓangare guda biyu dama, kuma kai ne yanzu na kusan ƙarshe wanda za mu tattauna da kai. Mun ga cewa wannan gasar mota da aka sa ta matasa, mun ga cewa an fara ibar kashe-kashe a cikin wannan damar mota, amma ba mu sani ba yaya a ranka kana ji ka kare da wannan mota ko kana sa rai a ranka?
Aba musu bawo, ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Kuma ba kawai ba ne yaƙi, ba girma ba ne. Abin da nake so ka gane, tunda kana kallon dambe da gobe, shi dambe zuciya ne da naci, yana son naci. In dai kana da naci kuma Allah ya taimake ka kana da rabo, to zaka cimma, zaka samu nasara insha Allah. Amma duk girman ka idan kana da kariyar zuciya ba za ka iya komai ba a wasan fage. Shi yasa ko da yaushe nake son idan yaro na sa shi a gaba, nake son ya mun abin da nake so, to ban so yan kallo da yan dambe. Ya za a yi kai kana dambe, sana'ar ka ce, aikin ka ne, wai dan kallo ya dinga kiran ka yana baka shawara? Shi shawarar me zai baka? To ai in har dan kallo zai zama zai baka shawara, to wanda yayi dambe da coach ba su da amfani. Kuma dan damben da yake koyan dambe, ka san a tsakaninsu gwani baya son gwani.
Gaskiya ne.
Ko da zai gaya maka gaskiya ba lalle ba ne a ce har zuciyarsa. Mu da muka yi damben nan muka daina, muka zo muna koyar da yaran yan dambe har zuwa manyan, idan suka yi mistake to muna ƙyale ka ka je ka yi iya gudun ruwanka. Idan basirarka ta kare, iyawarka ta kare, sai mu kira ka mu ce in za ka iya ga shawara, ga yadda muke so kai. To in Allah ya yarda, in dai za mu ga yaro ya ji kuma ya yarda a zuciyarsa, in yi wannan abu zai samu nasara. To in Allah da magana ta kare.
To yanzu Sani, mun ga cewa a yaranka wanda suka fito wannan dambe suna da yawa, kuma cewa a cikin wanda suke ta ƙoƙari suka fara bubuga wannan dambe, a cikin yaran nan naka in san ranka ne, wa ka fi so ya ɗau wannan mota?
Eh, to ai ka san an ce arewa, ita arewa kowa sarki, kuma ka san arewa daban, Jamus daban. To mu in ka ji an ce Jamus, wata kan iyalan Mamman Dan San Inna, waɗanda gaskiyar lamari a dai su kunyatar da arewa, to billahi lazi kwara kwanan sa ya kare. To in dan har dan damba baya da wannan haƙidar cewar ya yadda zai iya ba da ransa akan ya kare darajar arewa, kada zuciyarsa ta karye ko Gurmaɗa ko dan arewa ya nasara a kansa, duk da nasara ta Allah ce, to amma confidence a zuciyarka shi yasa har yanzu ina da confidence din cewa in Allah da wannan motar, in Allah ya ba mu sa'a, kuma yara sukan ba mu goyon baya waɗanda ake damban da su da matasan, cewar 'yan kallo kuma za su bar mu mai aikin mu, su ma 'yan damban za su ƙyale mu mai aikin mu, kuma shi wanda ake giya wa din zai sa a zuciya cewar ya riƙe tuta arewa, zai iya kare daraja arewa. To na gan Allah da wannan mota ta mu ce.
To yanzu a kamar yadda muke ganin cewa da kamar ka karaya, ashe ba karaya a ranka.
A to ai kai kake ganin kana karya, ai ni ban karya ba. Na giya ma Jamus a ta ƙasa. Ka ji wani kirari da ake mana, faɗa ko dambe ko a baya kwana ko a kwana bayan kanta. To shi yasa duk ɗan dambe in dai Jamus ne ko na arewa, to yana da in baya da haƙi wannan tutar ta arewa, cewar shi ya yarda ya ba da ransa akan cewar arewa ta yi rashin nasara, to shi ƙara komai ya kasance.
To shine dan dambe wallahi.
To, a masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wato Sanin Kurna kenan, coach na ɓangaren Arewa, Jamus kenan, muka tattauna da shi. Shi ma kun ji irin cika bakin da yayi, amma cewa shi mota yana sa ran tasu ce. To Sani, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawa, ina wa 'yan arewa da gurin 'yan arewa. Jamus kenan ɓata ƙasa a duk inda suke, Kano, Kaduna, Najeriya da duniya gaba ɗaya. In dai sun ji mu muna wannan fira da kai musu bawo su yi mana addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Za su ji ku, insha To shi kenan.
Yawa, su yi mana addu'a Allah ya ba mu sa'a. In Allah ya yarda wannan motar ai ba ɗaya muka saba ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Yawa, mu mun ga gidan kowa.
To baka ganin gurin maɗa a waccan shekara ta baya duk sun fi ku ɗaukan motoci?
To ai Bahaushe ya ce me kafi me ya fi ka me kake daidai da shi. Mun yadda jiya ta fi mu mun fi jiya saboda mun ga abin da yake ciki. Muna daidai da yau kuma in an jima ta fi ƙarfin mu.
Gaskiya ne.
Sai Allah ko?
To Amin, amin.
Allah ba mu sa'a.
Kamar yadda kuka gani a yanzu dai, kun ji inda muka tattauna da wato ainihin shi wato coach na ɓangaren kudu da kuma ɓangaren Jamus da kuma Gurmada. A wato Bibi, yanzu kuma gashi za mu tattauna da ainihin wato ciyaman na Gurmada gabaki ɗaya shi ma a wannan guri. Kamar yadda kuke kallo, gani ga ciyaman na Gurmada. To ciyaman, mun gama tattaunawa da kuce-kuce kuma mun ji duk lafazuzzuwan bakin su akan wannan mota. To kai ciyaman, yanzu gashi an sa wannan mota, kuma gashi mun ga cewa dai kamar in ma ka shigo gidan damban sanda kake a kare kake, kana ganin cewa ba inda za ka a wannan dambe na ɓangaren ɗan Gurmaɗin ka. Yaya kake ganin wannan abu?
To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ne kuma mai komai. Muna so yanda aka fara wasan motar nan lafiya, Allah sa a gama lafiya. Dan ciwo da ake yi, mutum ya fasa baki ko a riƙe shi a wani gurin ya kumbure wani, muna roƙon Allah, Allah ba duk dan wasan da yake shiga cikin wani competition din lafiya. To Musbahu, ka dan yi wata tambaya dai da ka bani ma mamaki. Ai Musbahu, ni confidence din da nake da shi duk a Najeriya da ba wanda kai ni confidence. Kana maganan an sa wasa na gasa na mota. Ai mu gura ma da Kano garin mu ce. Duk wanda ya sani a harkar motoci, in ka je ka lissafa, ka je ga hotuna da ake sa da wani suka ci motoci, ga gura ma da nawa ne da su. Muna da motoci wannan muna ganin kamar ma mu aka saka motar.
To yanzu kai kana ganin cewa wannan mota da aka sa wato ba ma kare kai ba, kai kana ganin kamar ma ko aka sa wa za ka ci wannan, za ku ci wannan mota?
Ai wannan mota da ikon manzon Allah ya taje birnin Kebbi.
Sai ta je birnin Kebbi.
Ya taje birnin Kebbi.
Ba ka ganin mazan da suke gaban ku?
To duk abin da ake dai har yanzu dai da muke, gwamnan mu na birnin Kebbi bai taba zuwa ya ga mota da aka ci aka yi ba. To wannan Allah ya so ya da shi zai fara buɗe ta. Daga dan wasan shi, dan jihar shi, ya zo Kano ya ci mota, an mayar mai da ita birnin Kebbi ya ganta.
To yanzu misali a ƙarshe, me za ka ce wa gurin maɗoɗinku na ƙasa gaba ki ɗaya?
Muna gode wa duk wani gurma da yake cikin manyan mu da suke cikin Najeriya suke ta ƙoƙari. Ƙoƙarin nan da ake yi da bawa shawara da addu'o'i da wani abu da ake su ci gaba da yi. Wannan yaran namu jiya yaran mu a cikin mutum takwas, mutum biyu sun yi wasa kuma duniya ta gani. Bayan duniya ta gani, muna so su kara mana addu'a da ƙoƙarin da suke. Duk wani shugaba da ka san shi babba na gurma na Najeriya, muna mai godiya ya taya mu da addu'a. Muna nan muna iyaka dai da duk ƙoƙarin da za a yi da shawarwari su ci gaba da babu.
To, Bibi kenan, coach ɗin Gurmaɗa na jihar Kano, wato muka tattauna da shi. Kafin mu tafi sauran gurin kwace-kwace na ɓangaren Jamus da Kudu, su ba za mu ji ta bakin su a wannan guri. To Bibi, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Allah sa gama lafiya.
To, masu kallo, har ila yau dai gashi mun kuma dawowa, wato gani ga ɗan kishiya, wato shi ma ciyaman na ɓangaren kudu, kamar yadda kuka ji mun tattauna da ciyaman na ɓangaren Gurmaɗa. To wato ɗan kishiya, mun ga cewa wannan mota da aka sa ta matasa a damben jihar Kano, kuma mun ga cewa ga dambanan ana ta bugawa, amma mun ga kamar kudawa a kare suke a wannan mota, suna ganin ba za su je ko ina ba. Amma yaya kake ganin wannan kallo da jama'a suke muku?
Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wa sallam. Da farko kafin na ce komai, ina yi wa Allah godiya kuma ina ƙara salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai ta safa ta yaro ce. Ba ni da fargaba akan wannan mota, daraja Annabi da Alƙur'ani. Duk bakudin da ya kai bakude na asali, cikakken bakude, to ya taya mu addu'a bana in Allah ya da wannan mota guda biyu dukkanin su namu ne. Daman mu kudawa ba yawa ne da mu ba, amma kuma ba karayyu ba ne, mayaƙa ne. Saboda haka ba na tunanin wani abu a ɓangaren yaranmu. Duk horon da za mu ba yaranmu a cikin azumi mun ba su, kuma.
Duniya ta gani ta sani.
To ɗan kishiya, mun ga cewa kamar zubar da ku ake kamar gyaɗa, kuma ba mu ga cewa dai kuna wata hoɓɓasa ba kuma a wannan dambe da aka fara. Ko ya kake ganin, ko da wani shiri dai a ƙarshe wanda kuka shirya?
Ai shine na gaya ma, na ce ma ta safa ta yaro ce. Ko ba haka ba? Eh, ta safa ta yaro ce. Yawwa, a jira a gani. Ka san ba gidan gidan ba ta mai. Ko ba haka ba? Kuma dillalin wada shi san kuɗin jinjiri. Na yi imani har ga Allah, mu dai mun gama yin addu'a kuma mun yadda Allah ya karɓa. To kuma nasara ta Allah ce. Kuma insha Allah daraja annabi da alƙur'ani ba mu tunanin komai akan yaran mu, daga motar manya har ta ƙanana, in Allah ya yarda tana hannun bi izinin Allah ta'ala.
To kana ganin cewa da ƙwarin gwiwa kana sa ran za ku ɗauka?
Kullun da ƙwarin gwiwar mu.
To shi kenan.
Kullun a cikin ƙwarin gwiwa muke. Mu dai abin da muke addu'a da duk wani ba'ari da yake a duniya, in dai kai ba kuɗi da yake a duniya, to ya taya mu addu'a.
To amma misali sai muka ga cewa idan kuma aka ce an samu akasi mota ta kubce muku tsakanin Jamus da Gurma da suwa ka fi so su ɗauka?
A ni ai ka san ni tsakanina da Gurma da gaba ce.
Jamus fa?
Jamus, gaba da take tsakanina da Jamus ba ta da yawa kamar ta Gurma da.
To.
Yawa, ni da wani Gurma da ya ɗauki wannan motar gwara ba are ya ɗauka tsakanina da Allah. In dai har ni ba kuɗi ba zan ɗauka ba. To gwara ba are ya ɗauka, gaskiyar lamari tsakanina da Allah.
To kuji da kishi kenan, wato coach, wato ciyaman wato na ɓangaren kudu muka tattauna da shi shi ma. Kuma za mu je mu ji wato ciyaman na ɓangaren wato Jamus, mu ji shi ma ta bakin sa. Mun gode, Allah saka da
Amin, ni ma na gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu kuma kuke kallon mu. A ɗazu kun ganni da ciyaman na ɓangaren kudu, kuma kun ganni da ciyaman wato na ɓangaren Gurmada. To yanzu gani ga wato ciyaman Ismaila, ciyaman na ɓangaren Jamus. Kamar yadda muka tattauna da wayancan ciyamomi guda biyu, yanzu gashi za mu ɗan tattauna tsawon minti 2 da ni da wato Ismaila wato na ɓangaren Jamus, wato ciyaman Ismaila na ɓangaren Jamus. Yau gashi an sa wannan gasa ta damben mota na jihar Kano na matasa, kuma mun ga cewa ga damben nan an fara kashe-kashe a cikin wannan dambe, kuma mun ga cewa ku Jamus ana ta ɗai muku ɗauki ɗaiɗai a wannan dambe, amma muna ganin cewa kamar zuciyarku a kare take da wannan mota, wacce muna ganin cewa kamar ba ku da wani hope wanda kuke ganin za ku ɗauka. Me za ka ce da wannan magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu mai hoto. To, wannan dambe dai bayan zaka fara ba. Ni a matsayina na bajamishi, wannan ba abin da ya karya mun zuciya. Ina da hope in Allah ya so da mota ta wuce. In Allah ya so yadda. Don haka sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu nasara.
To yanzu misali mun ga cewa akwai 'yan Gurmaɗa wanda sun zaburo kamar ma ba sa jin magana, kawai ɗauka suke kamar turo su aka yi. Wani ɗauke-ɗauke da muka ga sun muku gaba ki ɗaya ma mu kai mu da muke ɗauka ma muke bayan mu ma duk sai da jikin mu ya sanyi, muke cewa wayannan da me suka zo. Me zaka ce da wannan hoɓɓasa da suka to da shi?
To, Musbahu mai hoto. Ai wannan Gurmaɗa gaba ɗaya hanya ce ni a wurina. Gaba ɗaya hanya ce insha Allah, tunda dama an yi ba ba yi ba. Gaba ɗaya ba wanda shiga a cikin wannan Gurmaɗan. Gaba ɗaya ka duba kasance ina da matasa masu zafi wanda kuma suna lokaci. Ka san komai da lokaci ke aiki.
To baka ganin cewa a wannan shekarar wacce ta wuce 'yan Gurmaɗa inda suke muku fintinkau a damben gasa su ɗauki motoci, baka ganin cewa wannan ma sun zaburo da ƙarfinsu za su ɗauki wannan mota?
To alhamdulillah, in baka manta ba masu mai moto, duk final da ake yi da kake yi. Ni dai in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu. Insha Allah. Dan haka kullum ni a cikin saran cewar nake zai nasara in Allah ya so yadda.
To yanzu kana sa ran a wannan ma za ka zo na biyu kenan?
In Allah, a'a, ina sa ran zan zo na ɗaya.
A ba na biyu kake so ka zo ba?
Ina na ɗaya nake so zo.
To yanzu akwai Jamusawa da yawa wanda suke Najeriya kuma za su ji mu da kai, me fatan ka a gare su?
To yan wana jama'a na ƙasa gaba ɗaya da na waje, ni dai ina buƙatar addu'a a gare su. Insha Allah babu wani abu, kar ma su ji wani abu ko ɗara.
A cikin waɗannan 'yan wasa naka da kake da su jarumai matasa, wani 'yan wasa nake ganin cewa karansu zai kai tsoko za su share maka kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To masha Allah, ni dai 'yan wasa na yanzu sun bice ko ɗaya ko biyu. Yanzu dai na farko dai ka gana da Monomola, babu Monomola.
Ina da dogon autan dan boza. Ina da garkuwar musan Kaduna. Ina da sha'ake.
Na'am.
Ina da dogon inda. Wannan yara in Allah ya so da kowanne ina sa ran cewa zai ɗauki mota in Allah ya so da.
A cikin su. To yanzu mun ji ka lissafo wayannan gaba ki.
In Allah ya so Na'am.
Yanzu a cikin wannan wanda ka lissafo, waye a ranka ka fi so ya ɗauki wannan mota?
Na'am. Na biyu kuma na manta ma akwai sauran ɗaya da ban faɗa ba, shagon alƙanan ballo.
To yanzu a cikin wayannan duk da ka lissafo, waye a ranka ka fi so ka ga ya ɗauki wannan mota?
Wallahi musu mai hoto, ni wannan yaran gaba ɗaya guda shida na zano. Wallahi kowanne ɗauka kamar ni ɗauka. Domin ni a arewa bana bambanci. Domin kowa nawa ne.
Gaskiya ne.
Kowa na wani ko yau aka haife ka, in je ka fara dambe, to nawa ne, kai na son ka.
Ka faɗo ka faɗo Ciyaman Sama'ila, ka faɗo sunan 'yan damba naka na arewa da wanda suka samu zuwa mataki na gaba da ma wanda ba su samu zuwa mataki na gaba. A yau dan wasan ka da ana ganin kamar tsohuwar mota ce, tsoho ne, ya buga wasa kuma ya samu nasarar wuce mataki na gaba. Ba ganin cewa zai iya abin da ya amfani da tsofaffin dabaru ya kai ma ga gaci zuwa wasan final, kuma gashi baka faɗo sunansa ba, wato Nokia?
To ban gane ba. To ai wannan layin da dai Allah ya sa ma dai kan ci misali zai shawara ta wannan layin ba nashi ba ne ba.
Ah, to saboda me kace haka?
A'a, saboda ai dambe ne na matasa, na so a ce Nokia yana cikin damben manya na ƙasa gaba ɗaya.
Ba ganin ya shiga cikin manyan kamar za su bashi matsala, amma nan kamar hanya ce aka share mai.
Ba matsala. Ai lokaci ya juya.
To yanzu kana ganin in ya ɗauka ba za ka yi farin ciki da ɗaukarsa ba?
A farin ciki ne ba kowa farin ciki. Ina farin ciki. Na ba kowa farin ciki wallahi. Domin nawa ne. Yawwa, duk 'ya'yana ne gaba ɗaya nawa ne.
To masu kallo dai, kamar yadda kuka gani mun tattauna da ciyaman wato Sumaila, wato shine na ɓangaren Jamus, kuma kun ji shi ma yanda ya faɗa, ya ce har yanzu yana da hope wanda yake ganin cewa zai ɗauki wannan mota. To amma dai in Allah da ku biyo mu za ku ga yadda wannan wasa zai kasance. Kun ji mu, za ku ji mu da sauran kwace-kwacen su ma duk gabaki ɗaya insha Allah rabi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Ku gaisa mana.